Jarumi kuma mawaƙi Yakubu Muhammad ya bayyana dalilin da yake gani su suke sa ake bar masana'antar Kannywood a baya a wata hirar da suka yi da BBC a kan wasu cece-kuce da raɗe-raɗin cewa masana'antar Kannywood na dab da durƙushewa. Inda yake bayyana cewa ba haka ba ne, amma ana barin masana'antar Kannywood a baya saboda ba sa saurin farka akan ci gaba da ake samu wajen kasuwancin fina-finai. Wannan ci gaba ne da ake samu a duniya yanzu, an daina buga fina-finai a faifan CD, an koma yanar gizo wajen sayarwa da tallata fina-finai kamar su YouTube da sauransu. Wannan dalilin ya sa aka yi mana nisa saboda mun taru mun ta'allaka a kan wannan turba. Yanzu haka akwai aƙalla fina-finai sama da 500 a ƙasa wadda an yi su saboda rashin kasuwa, saboda ko sun fito ɗin ma adadin da za a siyar idan an buga sai ka ga uwar kuɗin ba ta fito ba sai faɗuwa. Kasuwanci ne shi ne jigon duk wata sana'ar da za a yi, kuma ai mutum ba zai fito da kuɗi ya sa a sana'ar da ba riba ba, inji Yakubu Muhammad. Jarumin ya ƙara da cewa amma yanzu ana ƙoƙari a ga an fito da wasu hanyoyi kamar su Netflix wanda Jamilu Abdulsalam ya buɗe, idan mutum ya biya kuɗi zai kalli fim a cikin sauƙi. Akwai YouTube channel na jarumai da 'yan kasuwa, shi ma za a iya kalla a nan, haka dai da sauransu. Akwai ci gaban da nake so na gani da yawa a masana'antar Kannywood. Wasu daga cikinsu, mu ƙara riƙe asirin juna, ba komai ba ne za mu fito mu bayyana a social media. Rayuwa sai haƙuri, zo mu zauna zo mu saɓa. Saboda ba komai ba ne yake ƙara zubar mana mutunci irin abin da wasu daga cikin jarumai 'yan uwana suke yi a social media, sai ka ga mutum ya fito yana zage-zage, yana cin mutuncin ɗan uwanshi a media. Jarumin ya kammala da cewa kada mu manta muna da mabiya, muna da masu kallonmu, kuma muna da iyaye suna ba mu tarbiyya. Irin waɗannan su ne suke taɓa masana'antarmu, kuma insha Allahu muna fata da ƙoƙarinmu mu ga mun kauda su a Kannywood.